A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Mun sake dawowa a wannan kafa ta mai albarka kamar yadda muke tunatar da juna akan abin da ya shafi addinin musulunci. To a yau ma za mu sake tunatarwa da kuma jan hankali akan al'umma, musamman abin da ya shafi addini. To tunatarwa mutum za ta shafi abin da ya shafi amfani da damarka tun kafin ta kubce maka, musamman ɓangaren abin da ya shafi ayyukan yin amana, ayyukan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fastabiqul khairat, ma'ana ku yi a gaggawa wajen yin aikin alkhairi tun kafin dama ta kubce muku. Shi yasa lokacin da mutum yake da dama da iko, ya yi ƙoƙari ya ga ya gabatar da dukkan wani aikin alkhairi a lokacin da yake da wannan dama, domin zai iya kubce maka. Shekarunka suna tafiya a koyaushe. Yau sai a waye gari a ce to gashi ka yi shekara 50 ko ka yi shekara 60 ko ka yi shekara 70, shekarunka sun riga sun ƙare, dab kake da ka bar duniya. To shi yasa ake son gabatar da aikin alkhairi lokacin da ka ga dama. Allah yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah yake cewa ku yi gaggawa wajen yin aikin alkhairi don samun wata aljanna wacce aka tanadar da ita ga wanda suke masu tsoron Allah. Gaggawa ake wajen yin aikin alkhairi, rigegeniya ake, ba a saurarawa. Kar ka ce a'a wani je kai aikin alkhairi, kamar sahu ne a sallah. Idan ka sami iko kai sauri ka shiga sahun farko. Kar ka ce a'a wani shiga na shigo daga baya. A'a, ƙoƙari za ka yi ka riga shi shiga, saboda aikin alkhairi ne, ba a wakilta wani a ce a'a so bari in girmama ka in baka. A'a, gudu ake. Ina riga in tsira in tsere ce wannan, wannan ya tsere ce mu. To haka ake wajen yin aikin alkhairi, kowa ta kansa yake wajen yin aikin alkhairi. Daga ƙarshe muna fata Allah maɗaukakin sarki Allah ya amfana da mu ya sa mu cika da imani. Sallallahu alaihi wa ala nabiyina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum warahmatullah.